Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole ka san akwai wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin waɗanda ya kamata a ce an daidaita su. Hakan ne sa a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan saƙon tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana buƙatar wasu al'amura wanda ya kamata a ce shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya waiwaye idonsa gurin. Sai dai kuma ka san cewa al'amuran ne suke da yawa a halin yanzu ma kamata ya a gode mai bisa yadda yake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ba don komai ba illa ci gaban da aka samu tun bayan juyin mulki. Ba kowane shugaba ne za a samu ci gaban da aka samu ba a ƙasar Jamhuriyar Nijar idan ya hau mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma shi shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi iya bakin ƙoƙarinsa kuma ya kammala iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba, kuma a halin yanzu ta samu ci gaban da ake waiwaye kuma ake zato. Mutane da yawa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana ra'ayinsu a kan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, kuma a kan jawabin da ya fito ya yi kwanan nan a kan mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka dai mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana a subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Na gode, Kabiru. Salamu alaikum jama'a. Barkamu da saduwa a wannan filin namu na Tokaji. Fili wanda kun san kowane lokaci nake gabatar muku da shi kowace Laraba a bisa kan wannan fili na mai albarka na Hausar mu TV da sauran kafofi kamar Radio Sahara FM Agadas da Al'umma TV. To, ba za mu gaji ba da maganta bisa kan wannan zaman taro da aka yi a shekaran jiya a Abuja na haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO. Zaman taro dai wanda ku da kanku kun ji ababen da aka tsaida a kansa. Wato abin da dama aka ce za a tattauna bisa kansa shine za a duba a gani. Wato matakin da ya kamata a ɗauka, kuma za a yi nazari bisa buƙatar ƙasashen nan guda uku na AES, Nijar, Mali, Burkina, ta cewar za su sun fita kwata-kwata a cikin wannan ƙungiyar. To, shi dai ba abun mamaki ba ne, zaman taron an yi sa, kuma kun ji abin da wannan zaman taron ya aifo, abin da ya aifo da ba mamaki ba ne. Shi dai aka ce rabuwa rabuwa ce. Magabatanmu na ƙasashen nan guda uku tuntuni sun faɗi sun ce fa ba ja da baya, kamar yadda ga muku a ranar Subdu ta wuce. Babu zancen ja da baya. Da suka yi da taron su, suka tsaye da matakin cewa to sun amince da fitar wannan ƙasashen. Amma domin baiwa wato sakataren ita haɗin gwiwar tattalin arzikin Afirka ta Yamma sai yawo damar ta kikkimtsa takardu, ta kikkimtsa rubuce-rubuce, da ka'idodin da ya kamata ta duba duka ta aza bisa kan takarda kafin ranar ta kai, waton kafin waton a tabbatar da haka, an ce an ba da tazarar wata 6. To su wata 6 kin wannan jama'a, to kashi kar ku yi tsammani wai muna cikin ƙungiyar, a'a, daga bakin 29 ga watan gobe ta kare, ta kare. Yanzu wato wannan wata 6 kin ba wani abu ba ne illa a baiwa wai shugabannin ƙasashe guda biyu na Senegal da kuma shugaban ƙasar Togo damar su yi ƙoƙarin su ciyo kanunmu, su jayo mu mu komo a cikin wannan masibabbar wato ƙungiyar. Wannan zancen babu shi a yau, babu shi gobe, ta kare. Sabilin haka ne ma to kashi idan kun yi kallon talabijin a jiya, shugaban jamhuriyar Nijar General Abdurrahman Tchiani a lokacin da ya yi jawabi wato na cikan shekarunmu 66 da ƙasar Nijar ta samu matsayi na zama jamhuriya, ya yi jawabi wanda ake yi kowace shekara a daidai wannan lokaci. A nan ya ɗauko zancen ya ce al'amarin fita sai da yawo fa, a bar ma dawowa bisa zancen, a bar dawowa bisa zancen, mun riga mun fita kuma ba damar wani abu a gaba. Kuma ya sha hankalin al'umma bisa cewa a tsaida tada muku hankali, ba abin da zai afkuwa bayan wannan fitar da muka yi a cikin wannan ƙungiyar. Wannan shine jama'a. To kaji, ni ma zai bani damar sanar da ku cewa a kwanakin nan na saurari rahotanni, musamman na ji wani rahoto a bisa kan Hausar mu TV da aka wallafa. Ban san wace rediyo ce ba ta wallafa. An ba mutane da dama damar magana, kowane ya sa iyakatar bakinsa bisa kan wai wannan fitar da muka yi wani irin matsaloli ne za a samu, wani irin amfani ne za a samu. Wannan fitar da muka yi ban ga irin wata matsala da za mu samu ba illa alheri da za a samu. Saboda na ji ana maganganun da ba sa da ma'ana cewar kasuwanci tsakaninmu da Najeriya za mu samu matsala kaza, za mu samu matsaloli wajen kasuwanci da zirga-zirga. Wannan duka ana ruɗa ma mutane ababen da ga su ga kamar su a cikin kunnuwansu. Wannan fitar ba za ta kawo canjin komi ba. Sabilin haka ne ma su wannan ƙasashen guda uku namu na AES, idan kuna tuni ai muka ɗauki mataki, muka yi rigakafi, muka ce to dukkan sauran ƙasashen nan 12 na Afirka ta Yamma, wato suna da 'yancin su shigo su fita, suna da 'yancin su zo a cikin ƙasashen nan uku na AES su girku, su yi rayuwa, su yi kasuwanci daidai da 'yan AES, ba bambanci. Shugaban Nijar ma a jiya ya faɗi a cikin dare, ya ce a tsaye da tada muku hankali, za a ci gaba da hulɗa da duk ƙasashen Afirka 42 wanda ba su cikin sai yawo. Yanda muke hulɗa da sauran ƙasashe kusa 160 ko da 40 da wani abu ne na ɗinkin duniya na duniya. Kenan fita cikin ƙungiya ba tashin duniya ba ne. Wannan fitar da muka yi alheri ne. Wannan rahotanni da nake ji ana yi, aje a ce an tambayi wani masani bisa kan kimiyya, mun je mun yi tattauna da wani babban masani bisa kan tattalin arziki, sai su fito su ce ai matsala za a samu tsakanin Nijar da Najeriya. Ba abin da za a yi. Kasuwanci Nijar da Najeriya tun ba mu samu independence ba ake yin kasuwanci. Wane ne iya tsaye da kasuwanci tsakanin ƙasashen nan? Babu shi, babu shi. To sabilin haka, to kashi wannan al'amari da na sauraron rahoton ma nace zan dawo bisa kan wannan, saboda kulliyomin ina aka yi rahoto, misali idan ya fito a ƙasashen waje, idan wakilan suna ma kafofin watsa labarai na ƙasashen waje ne, za ku ji rahoton har abada ba zai sa ƙarfi ba bisa abin da amfanin da abin zai kawo. A'a, sai a nema a ce sai an shafa wani abu a ce ai ga inda za a samu matsala. Wannan ban ga matsala ba a ciki. Ƙasar Mauritania shekarar ta nawa tabbar ECOWAS? Ƙasar Mauritania na da problem? Tana da matsala? Ba ta da matsala da kowace ƙasa a duniya. Ƙasar Mauritania na kasuwanci da duk ƙasashen duniya. Kawai mu dai saboda kun san me yasa? To kashi. Ita wannan ƙungiyar fa suna ne kaɗai na Afirka. An ce mata haɗin gwiwa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, suna ne ba. Idan kuka dubi zauren taron a shekaran jiya, an gwado shugabanninmu akwai cikin lungu, cikin wata kwana a can inda ba a gwado hoton Turawa ba. Suna nan zaune, suna zaune saboda Turawan su ke ba da jari ga wannan ƙungiya, su ne kuma ke ba ta umarni. To yanzu ku 'yan uwa, to kashi masu sauraron shirin to.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan labaran da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Kamar yadda aka sani mai sauraro, kowa da yawa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yana fatan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba, bisa yadda kowa zai ga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta zamto abin kwatance. Muna fatan Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu. Allah ka cire mana wasu son abin duniya gaba ɗaya, ka sa mu ringa son lahirarmu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da ka saurara. Mu ne nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.